Fulani sun kafa ƙungiya da niyyar wai kare abin nan zaluncin da ake wa Fulani ko taimakon Fulani suka faɗa. Da haka haka suka kafa ƙungiya ta zama abin da ta zama a yau, ta zama alaƙaƙai. Hausa suka tashi su kuma wajen kare kai, su ma suka haɗa tasu ƙungiya ta 'yan sa-kai, su ma zallan Hausawa da an gama Fulatani a kashe. Ka gaya min yadda za a yi arewacin Najeriya ya zauna lafiya. Da haka 'yan uwa, a yanzu zan je wajen abin da na faɗa muku farko, a saurari wannan bayanin, sannan kamar ne alkawali zan sharhanta sharhi a Sharhul Mujiz, wato a taƙaice takaitawa game da abin da ni fahimta dangane da wannan hadisa ɗin. Yana da kyau mu sharhanta wa'insu kalmomi ko wa'insu jawabai wa'inda suka shafi ita ainihin wannan ƙadiyya ɗin. Allah ya muna muwafaka. Ga labarin kamar haka.
Tsakani da Allah mun riga mun shiga matsala. Kuma matsalar nan ba wanda Sai yan uwan.
Allah ya sa ana ji.
Tsakani da Allah. Domin saboda tun tu a fulin radda radda abun nan ya taso, ni na riga akwai lokacin da na riga na faɗa ma duniya, na ce to tsakani da Allah, ƙungiyar nan da muke kai ba ƙungiyar ƙwarai ba ne. Tsakani da Allah ba ƙungiyar ƙwarai ba ne. Na riga na faɗi, na faɗi. Domin saboda ga lokacin da su Moshoko aka zo aka taru aka yi meeting, aka ce to abin da ya kamata duk wanda za a zo a yi harkan ga da shi, to ko gida ko daji, kullum illa kenan, to ya ba da gudunmuwar shi. Amma su Fulani abun da ake gaya musu tsakani da Allah, tsakani da Allah, ba an gaya musu gaskiya ba ne. An ce za a yi ƙungiya na ceton Fulani, ana cuta musu ga ƙasa. To mu yanzu tsakani da Allah, ni ga lokacin na ce to yaya za a yi a sai za a cuta ma Fulani ga ƙasa? Tun da dai abun da ake yi duka, in famfo aka yi, Bahullace zai sha ruwa, Bahaushe zai sha ruwa, duk wani kabila zai so ya sha ruwa. Kuma in makaranta aka buɗe, kowane kabila zai zo ya sa yaron shi. Titi idan aka yi, kowane kabila za a ɗauko shi ga mota ko ga mashin. Ba a tabbatar da cewa ba a taɓa tare Bahillace aka ce me yasa ka biyo titin nan ba. Ba a taɓa kaiwa cikin makarantar boko aka hidda yaro aka ce mashi wai to wai wannan ɗan Bafulatani ne ya fita. Wallahi ba mu taɓa yi ba. Kuma ba a taɓa tahowa aka zo aka yi wani aiki ko da na asibiti aka ce ba a karɓar Bahillace. To yaya Fulani za su komawa su kawa mugun ƙungiya wanda yake zai ci su? To wallahi abin da nake gaya maku, ni dai Bafulatani ne tsakani da Allah. To mun yi abun da ya zan ba daidai ba. Ni tun ga lokacin nake tsakani da Allah sai dai in komo Kaduna, in zo in samu gidana na sai da shanu. Wallahi na zo nan na buɗe kasuwanci na yi zamana. To saboda haka ni tsakani da Allah irin abin ga da aka yi bai yi ba, kuma Ubangiji Allah ya isa muna ga Fulani. Allah ya isa muna ga Fulani. Duk ɗan Fulatanin da ya ce wai bai san kahin ƙungiyan gaba, ƙarya yake yi. Wallahi ko cikin gari yake, ya tabbatar da wanga kahin ƙungiyan ya san da shi. To wai sai a ce wai kahin ƙungiya ne wai na ceton Fulani, ana cuta musu, ana to saboda Allah menene ake cewa ana cuta ma Fulani? Tun da duk da aikin ga na gwamnati, duk abin da an kai tsakani da Allah, Yau da ake, wallahi ba a taɓa cewa wai Fulatani a tere kika titi a ce titi ba na uban shi ba ne. Ko ko makarantar bokon ga ba na uban shi ba ne. Ko ko asibiti ba na uban shi ba ne. Famfon ruwan sha ba na uban shi ba ne. Duk aikin ƙasa nan ɗan Najeriya na ɗan Najeriya ne. Fulani sun zo sun cuce mu, kuma wallahi sai Allah ya isa muna. Tunda tun ga lokacin da aka fara wanga bala'i, wallahi daga Zamfara aka fara shi, domin saboda mu dai da aka kawo wanga ƙungiya, duk wani Bafulatani a Najeriya ga, wallahi an taho an yi zama da shi. Kuma kowane ne ya jiya, in ya ji ina wanga magana ya ce shi ba a zamna da shi ba, to ya rantse muku wanda ya rantse tsakani da Allah ya rantse. Ya ce shi bai san da wanga ba. Wallahi renin wayo ne, ya surance Fulani sun riga, wallahi duk inda an ka zan mutane wallahi sai da suka zan kamar bayi Fulani. Idan za ana suna gidan Bafulatani, tsakani da Allah, waɗanda suke nan cikin gari, a yi dawo a kai muna, a yi masoshinsu su zo su kai muna. Kuma wallahi ko guntun gishiri ka saye za ka sa wani ya kai maka. Wallahi har gidan kai ka jewa ya kai maka. To a irin wanga walakanci na irin lakuru a ci amanan mu, kuma wallahi sai Allah ya isa muna. Yanzu ga Fulani nan sun riga sun wargaza, an riga dukiya, wallahi babu wanda ya taɓa dukiyan Bafulatani, Bafulatani ne. Kowane ne taɓa dukiyan su, wallahi Bafulatani ne, su ne suka yi muhari suka wargaza muna dukiya, kuma sai Allah ya isa muna. Tsakani da Allah sai Allah ya isa muna. Babu wani kabila wanda ya taho ya haddasa wanga bala'i in ba Fulani ba. Kuma in akwai shi a faɗa mini, tunda ƙungiyar da aka yi, wallahi ba ƙungiyar alheri ba ne. Ko cikin ruga, ko ba ka da kuɗi maraƙi ka ramto ka zo ka bayar. A ce in baka ba da maraƙi ba, ka ba da kuɗin maraƙi. Wannan shi ta zamu ko duk wani Fulatani ya san da wanka. Zo kuna ci amana muka banza da yanzu ga Fulatani ya zan ga banza, ya zan banza da shi da shi da yanzu da wallahi ko cikin daji in ka ga Bafulatani, dan uwanka kai Bafulatani ba ka kamnar shi. Gwamma ma ka ga wanda ba Fulatani ba. To irin wanga darajar da Allah ya ba ku an zo an tudar da mu. Kuma sai Allah ya isa muna. Wallahi sai Allah ya isa muna, kuma duk Fulani ne, su ne suka haƙa wanga abu. To ni da ina nan Kaduna a zamne lahiya lau, domin saboda da ni ga ba alheri ba ne, wallahi sai da na sayar da shanu, na zo na yanzu na sai shago, na zo na zamna da ni da yarana. To yarana wallahi gwamma a ce su zan kaɗo, tabbas su zan kaɗo. To don me? Ni abin da a sunana Buba Ja'oji, uban da duk annan Zamfara ya san da ni. Ya san da ni, Buba Ja'oji a sunana. Kuma babana Mammaga. Mammaga mai ‘yan tawaye, uban da duk annan ya riga ya sani. Kuma nan wajen Bakura nake, to duk sheri da an ka haka, wallahi Bafulatani shi ne ya kai haka. To a kan me? Yanzu ga yana sherin da muka haka ya dawo mana. Sheri ya dawo gaba ɗai. To abun da nake faɗa muku, tsakani da Allah, ko a gyara ko ka a gyara duk ɗai. Kura an watsa mata ƙasa. Ko a gyara ko da kada a gyara ma. Domin saboda tun ga lokacin da aka zo kayin ƙungiyan ga aka ce yanzu waɗanda suka iya ta'addanci, wanda suka yi mu ta'addanci, a ce Katsinawa. Su ne Katsinawa aka tawo aka kwaso, aka ce a zo a ƙwace shanu Hausawa, a ƙwace duk wani na kabila. Duka a maishe su wai asalan namu na. To uban wa yake shanu mu ɗaya a gadon masu? Ai shanu na kowa ne, in ka je kasuwa, Bafulatani uban waye kaka kai Shanu kasuwa, sai ka je a baka goro ka dawo da shi gari gida. Eh, to shi in gaskiya ne, in ka je ka kai maraƙinka, ka gaba maraƙinka cikin daɗonka mana, don ubanka ka bar cikin daɗonka, domin kai ka je kasuwa ba ka so wani abu ba ne, har kan ba ni gishiri in baka manda ne. To saboda haka sai Allah ya isa mu daga wa'in ga dai mutane na wallahi sun kashe kasa, kuma tabbas kaikai ya koma ma mashakiya, in ji Bahaushe. Kaikai ya koma ma mashakiya. To wallahi duk abin da an ka haddasa wallahi ba illahi. Tun da an kiri ya yi miki an kace duk wanda adda naggen da aka kai rugga sai wallahi ya yi ƙoƙari ya maishe ta. In an taho ana korawa da nashi. Ku saboda Allah duk bakin kabila su Allah wallahi bi illa ko ya shekara 15 kuna hudda girma da arziki wallahi ya mai dan ma da shanunka.
Kamar da 'yan uwa suka ji, wato wannan al'amari yana buƙatar addu'a. Ina fatan 'yan uwa sun ji jawabin wannan ɗan uwa ɗaya daga cikin Fulani da yake magana game da ta'asisi na wannan ƙungiyar a yadda aka fara assasa ta. Abinda zan fara da shi na sharhin wannan zance kafin gaba, wato duk lokacin da mutane suka assasa ƙungiya kuma ƙungiyar nan ta zama zalla, abinda nake nufi zalla, ta zama bai ɗaya, ƙabila guda, da cewa su zo su haɗa kai don ƙwatar ‘yancinsu kamar yadda wannan bawan Allah ya bayani. To kuskuren tun daga na aka fara shi. Ina fatan ku fahimci wannan. Fulani ne wasu suke da wannan fikira da wannan tunanin, da haka suka bibiyi saura cewa a zo a haɗu a yi ƙungiya wai don a ƙwatan ma Fulani ‘yancinsu. Da haka suka fara. Wasunsu da yawa sun ba da goyon baya, amma wallahi ba su san abin da ke ƙasa ba, wallahi ba su sani ba. Na babin adalci ce musu ko aka yi su zo wai ana zalunta Fulani, in an zalunce su a ƙwato musu haƙƙinsu. Sannan kowa aka ɗora mai ya ba da saniya guda a sayar a haɗa kuɗi. In ba ka da shanu ka kawo kuɗi. Kuna ji a yadda bayan Allah ne yake magana. Da haka aka fara. To babban kuskuren shine yin wannan ƙungiya ta Fulani zallansu su kaɗai shine babban bala'i. Babu ranar da ƙabila ɗaya za su haɗu su yi ƙungiya, wallahi sai ƙabilanci ya shigo ciki. Wannan kuma matsalar ta samu Fulani suka fara wannan, shi kuma ya samu Hausawa su ma again a wannan lokacin da muke magana. Yasa nace muku dole nan balances za a yi ta taswiya, inda duk kuskure ya fada mu hito mu tabbatar maka wannan mu kuskure ne. Me ya faru a sauran jihohinmu irin Katsina, Sokoto, Kebbi da sauran wurare har Niger ma? Mu ɗauki jihar farko da ni magana a kanta, ita ce ina Katsina. Da aka tashi yin ƙungiya ta 'yan bijalanti ko 'yan sakai ake kiransu ko, su ma sai aka haɗa Hausawa zalla don su yaƙi wa, su yaƙi 'yan ta'addan Fulani. Da amma kar ku manta da magana da ni muku cewa duk lokacin da ƙabila ɗaya ta haɗa ƙungiya ɗayan ɗaya ita kaɗai ba sauran ƙabilu, wallahi ba za ta haifar da alheri ba. Ina gaya muku. Da haka da aka haifar da waɗannan ƙungiyoyin su ma wai ɗan 'yan sa kai, 'yan kare kai, menene ya faru? Su ma sai ƙabilanci ya shigo ciki. Mai ƙabilanci? Duk bafulatanin da bai cikin wannan ta'addancin, bai cikin wannan kashe-kashen, in sun gan shi ba su bari ne. To sono aka yi Hausawan 'Yan sa kan Bafulatana in mace ce aka haɗu da ta a kashe, in an je ruga aka tarar da Fulani a kashe, sun san hawa ba san sauka ba a kashe. Ka gaya mai yadda za mu zauna lafiya. Don Allah ku gaya mai yadda za a zauna lafiya. Su wa'ancan dama ƙungiyoyin an kafa su kamar yadda kuka ji daga gare shi, da aka kafa ta da wannan manufa da yawa, ya ce duk wani Bafulatani ko a gari yake ya san da kafa wannan ƙungiyar. Ai kwanaki na aika wasiƙu zuwa ga ƙungiyar Miyetti Allah ne kira gare su ko? Daga cikin abin da na faɗa ni ce wa'annan mutane masu wannan aika-aika, shin suna ƙarƙashin su ne ko ba sa ƙarƙashin su? Na faɗa ko ban faɗa ba? Idan suna ƙarƙashin su, su ja musu kunne don Allah ya isa. Idan sun ba su ƙarƙashin su, a idan sun ja musu kunne ba su bari ba, to su hito su nuna bara'a su cewa ba su ba su ba sa tare da su. Idan mutum na mugun aiki ba ka tare da shi, ka zo ka yi bara'a da shi. Wannan shine ka'ida. Sannan su a yi magana da waɗanda suka yadda da a sulhun matsalan nan, a dakatar da zubar da jina nan, ya isa haka nan. Wanda bai yadda da a sulhi ba, a haɗu da mu da su a yaƙe shi. Illa iyaka, don ba yadda za ka yi da duk wanda yake bai da sulhi ba, ba yadda za ka yi da shi sai yaƙi. Ƙaunar wahid. To ka ji abin da ke ciki, da yawansu wallahi, da yawan Fulani a babe na adalci wallahi ba su san abin da aka ɓoye kasa ba, kuma ba su da hannu cikin wannan ta'addanci. Da haka kashe wanda bai da hannu ciki zalunci ne mai zaman kansa. Da haka duk kamar na faɗa a farkon mukaddima ta cewa wakilahuma mushtarikani aw sharikani fil khata, da Hausawa da Fulanin duk sun yi tarayya wajen kuskure da wuce iyaka da zalunci da ta'addanci. Idan kana ganin cewa an shirya 'yan sa kai Hausawa don su kare garare, to ga abin da biyu baya. Ka tafi jihar Zamfara, wani babban malami shugaba ne ma na ƙungiyar Izala daga cikin malaman Zamfara, ma da wane da ake kiransa? Yalla ku tuna min sunansa. Babban malami ne, na'am? A'a, Zamfara fa nake magana fa. Abubakar Mada, Allah ya saka Mada rai, amma na Abubakar Mada shugaba ne na ƙungiya ta malamai ko na ƙungiyar Izala abin, wallahi yankan rago suka yi masa. Su waye? Ba Fulani ba, su yan Zamfaran, yan vigilantin ko yan sakan, har gida suka sama yana arwala zai shiga masallaci, suka ce tashi su je, suna da bayani da shi. Zai sa takalmi, suka shiru takalmin, hula ta bai ɗauka ba. Haka suka ja ba Allah suka ɗora shi a mashin, suka kai shi daji, suka mai yankan rago, suka daddatsa shi. Kusan shi ne mutum uku suka ce cikin malamai da ka fito ka ce ga laifin yan bajalanci yan sa kai, abinda suke ba su kyauta ba, sai su bi ka su kashe. Ka tai ka tambayi mutanen Zamfara. Shi wannan ba kabilanci, wannan ba ta'addanci ba ne? Tsakaninmu da Allah wannan ba ta'addanci ba ne? To in wani ɓangare ya ta'addanci, kai ma kana ta'addanci, waye wani kai da shi? Shi yasa nace da ku wannan matsala ce da an yi tarayya, kowa ya bi hanyar da ba daidai ba. Fulani sun kafa ƙungiya da niyyar wai kare abin nan zaluncin da ake wa Fulani ko taimakon Fulani suka faɗa. Da haka haka suka kafa ƙungiya ta zama abin da ta zama a yau, ta zama alaƙaƙai. Hausa suka tashi su kuma wajen kare kai, su ma suka haɗa tasu ƙungiya ta 'yan sa-kai, su ma zallan Hausawa da an gama Fulatani a kashe. Ka gaya min yadda za a yi arewacin Najeriya ya zauna lafiya. Da haka ya jama'a, abin da zan faɗa wallahi yana da yawa, amma daga cikin muhimmai a ciki, shawarar da muke bai wa gwamnonin arewa da duk wani mai faɗa aji, wayannan 'yan sakan da aka sa, ana son a bi hanyar da za a sulhunta wannan matsala don kowa ya zalunci wani. Wallahi in an nuna maka bidiyon da aka kashe, akwai garin da aka je Fulanin nan masu ta'addanci da suka kashe sama da mutum 100 a gari guda. In an nuna maka kuma na Fulani su ma waɗanda 'yan sa-kai suka kama suka kashe, wallahi sai kai hawaye.
To ka gaya mai ina za a kuma yaushe abin zai kare? Wallahi ba in haka za a bi, wallahi bai karewa, sai dai mun kare gaba ɗaya. Ina gaya muna, wallahi ina gaya muna, idan haka za a tafi, wallahi abin bai karewa, sai dai mun kare. Da haka shawarar da muke bayarwa wa gwamnoni, tun daga gwamnan Niger, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, wanda su abin ya fi shafa, don girman Allah ku duba matsalar nan da kyau. Abin da muke ciki a yanzu na sulhu, na daidaito da muke so abubuwan nan su samu daidaito, shine a dakatar da wayannan 'yan sa kai na wata ɗaya. Muka ba ku wata ɗaya, ku ga abin da zai faru. Wata ɗaya ku dakatar da su, ba za su kai ma kowane Bafulatani hari ba. Bayan wata ɗaya ko kafin wata ɗaya ko bayan wata ɗaya, ku ga abin da hakan zai haifar. Don babu yadda za a yi a samu sulhu tsakanin masu a juna, kai baka aje makaminka ba, shi bai aje ba, ka ga yadda za a yi sulhu. Sulhun zai yi? Da haka ku yi haƙuri, mu mun san abin da muka sani, ba komai za mu fito fili mu ci muku gashi ba, ba komai ba ne. Amma Allah mun ga abin da muka gani kuma mun yi gaji hatta nazar akan wa'annan abubuwa. Don haka a dakatar da wa'annan 'yan sa-kai na kowace jiha wata ɗaya. Wa'annan bayan Allah da suke wannan aika-aika da kuke ganin kamar ba, wallahi ba ma za a yi zama da ba, ana ma zama da su, ana ma zama da su. Idan kai baka iyawa, akwai wa'anda suke iyawa, wallahi ana zama, na ce maka wallahi. Da haka roƙon da muke wa al'umma, su ji tsoron Allah, a bi hanyar da za a dakatar da wannan zubar da jinin, ya isa haka nan. Wallahi makiya za su yi muna dariya, ina gaya muku. Kuma wallahi baka sani ba, kaga adadin nan da ake kashewa na Fulani da Hausawa, wallahi suna nan suna rubutawa, suna rekod. Nan gaba kaɗan za ka ga abin da zai faru. Hace to ya kamata a zo a yi abin da a yi kirge a ga adadin yawan. Wallahi wallahi ajanda ce tana nan a ƙasa. Ka sani ko baka sani ba. Da haka roƙon da muke wa al'umma, ita barna masu yin ta daban, bala'in ta sai shafi kowa. Allah kaɗai ya san Bafulatanin da aka kashe bai san hawa bai san sauka ba, wanda wallahi bai da hannu ciki, baya ƙauna abun, amma an kama shi an kashe da cewa shi ma ɗan ta'adda ne. Don Allah haka adalci ne wannan? Haka ya muna kyau? Bai muna ba, bai muna ba. Haka ba Hausawa, kar ku rudu, domin ayyukan da su suke yi, su wa'annan na dajin, babban kuskuren da ke ciki, kamar yadda shi Turji yake magana, ina sauraron shi lokaci bayan lokaci, kamar yadda yake magana cewa yana lissafin abubuwan da aka yi musu, amma karkace masa, karkace masa ba aiwace ɗauka duk abin da ya faɗa an yi ɗin an yi, amma a ina aka masa laifin? Don girman Allah, a ina, a wace jiha? Ai sai ka ce jihar Zamfara ko? Jihar Zamfara, idan abubuwan da suka faru da su da ƴan uwansu da waye a jihar Zamfara ne, to da Allah bari in tambayarka, a baban adalci, idan an maka laifi, inda aka maka laifi ya kamata ka tsaya ka ɗau fansa ko kai ramuwa, ko har inda ma ba a yi maka ba? Me ya kawo su Neja? Me ya kai su Kaduna? Me ita Katsina dama ita da ita aka kulla, kamar yadda ka ji wannan ban Allah ya faɗa, na sa kun ji cewa su waye suka fi ta'addanci, suka fi tsaurin ido cikin Fulani, aka ce Katsinawa, su aka fara ɗebowa. Ke sa har ga abin ya ƙici ya ƙican yawa a Katsina. Yan bala'in a can suke, yan bala'in a can aka fara aka ɗebo su. Kun dai ji daga bakinsa, Bafulatani ne ɗan uwa masani, ya ce duk abin mitin ɗin da aka yi, ya ce wallahi da shi aka yi. Yaggi harkar nan ba ta yiwa, akwai haɗari, ya ce sai da 'yan shanu ne. Yanzu ya koma Kaduna, ya sai shago ya zauna. Yace gara a ce mai 'ya'yansa kaɗo ya yi mai sauƙi. Yace kuma duk Bafulatani babba da ya ce bai sani ba, ya ce wallahi ƙarya yake yi. Yace in ya ce bai sani ba, ku ba shi Qur'ani hirance, ko ba haka ya ce ba?
Wallahi wannan matsala sama da shekara 4 da suka wuce, wani ya tabbatar ce duk wanda adda matsayin mai suna me ake kiran shi, ardo, ardo ba hakimi kenan ba, ya ce to duk wanda adda matsayin ardo wannan ƙungiyar ya san da ita. Sai dai kawai inda zaka ba wasu uzuri, ba su sun an kafa ta da su ba ne don a yi wannan aikin ba, a'a, abin ya juye ne. Kamar yadda faɗa muku, ko gobe ko jibi duk kabila za ta kafa ƙungiya ita kaɗai, sai kabilanci ya shigo ta. Wallahi ka rubuta ka aji. Don haka Hausawa a hirɗinku, Fulani a hirɗinku, wannan ƙungiyoyi da kuke kafawa masu cin gashin kai na tsintsan ƙabilu, ƙabila guda, wallahi ba alkhairi ba ne. Ina gaya muku, ina faɗa kun ba na jin tsoro ko shakka abin zan faɗa, bala'i ne. Babu yadda za a kafa irin waɗannan ƙungiyoyi, wallahi sai ƙabilanci da masifa da kicici da ya shigo, kuma shi ya sami mu a yanzu. Da haka idan ana son abin da muke magana akan sanin samun su, Allah yake a wasulhu khair, sulhi alkhairi ne. To dan girman Allah, waɗanda suke da alhakin sa waɗannan 'yan sa kai, ku dakatar da su, ku ba da wata ɗaya ne kiya muku, ku ga abin da zai faru. Wallahi sai an samu canji. Na ce maka wallahi. Don haka wannan hanyoyi ne da muke faɗa a gwada su, babu wani cin mutunci ko cin zarafi. Babu lokaci da sai in bi maganar da ya ɗaya bayan ɗaya in sharhanta ta, amma babu lokaci. Amma dai abin da kuka ji, kun ji ya faɗi sunansa, kuma shi ɗan Zamfara ne, ya faɗi sunan babansa, ya ce wanda ma ya ce bai san shi ba ƙarya yake yi, in dai a Zamfara ne. Ta haka ya jama'a, da Hausawa da Fulani, wallahi duk a waje hatan nazar da muka yi, kowa ya tafka kuskure, ya wuce iyaka cikin lamarin abokin zamansa, ɗan uwansa na addini a cikin wannan matsala. Da haka idan ana son gyara, kowa ya je ya gyara kuskurensa ya ajiye don a samu maslahar zubar da wannan jini. Allah ta'ala ya taimaka mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.